Bankunan kasuwanci a Najeriya sun kulle asusun banki miliyan 2.21 a farkon rubu'in shekarar 2024 domin share littafinsu na asusu da ke da alamar tambaya a kansu da kuma bin umarnin tsarin haɗa asusun banki da lambar ɗan ƙasa ta NIN da kuma lambar bayanai ta BVN. Wannan ya fito ne daga rahoton da Hukumar Kula da Hada-hadar Kuɗi ta Najeriya ta fitar, wanda ya bayyana cewa yawan asusun bankin da ba sa aiki yana ƙaruwa a kowane wata da kimanin miliyan 2 ko kuma kashi 2.0 a cikin ɗari zuwa miliyan 19.7 a watan Maris ɗin shekarar 2024 daga miliyan 19.3 a watan Fabrairu. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya ASUU reshen Jami'ar Abuja ta fara yajin aikin sai baba ta gani domin jawo hankalin gwamnati akan lamarin da ke damun ƙungiyar. Ƙungiyar ta sanar da tsindimawa cikin yajin aikin a yau Alhamis bayan kammala babban taronta da ta gabatar a ɓangaren jami'ar na dindindin. Ƙungiyar ta kasance cikin rashin jituwa da shugaban jami'ar mai shirin barin gado Farfesa Abdulrashid Na'Allah da ministan ilimi Tahir Mamman a game da tsarin zaɓar sabon shugaban jami'ar. Hukumar Alhazan Najeriya NAHCON ta bayyana cewa maniyyata aikin hajjin bana za su fara tashi zuwa ƙasar Saudiyya a ranar 15 ga watan Mayun shekarar 2024. Hakan ya fito ne daga bakin shugaban hukumar Malam Jalal Ahmad Arabi yayin jawabin buɗe taron masu ruwa da tsaki a masana'antar aikin hajji da umra ta ƙasa da aka gabatar a cibiyar Shehu Musa 'Yar'aduwa da ke Abuja. Arabi ya ce kusan alhazan Najeriya 605,000 ne za su halarci aikin hajjin shekarar 2024, kuma kamfanonin da aka amincewa ne za su iya aikin jigilar maniyyata daga cibiyoyin tashi guda 10 a dukkanin faɗin ƙasar. 'Yan sanda a Amurka suna ci gaba da tarwatsa dandazon ɗalibai tare da kame su a jami'ar Amurka sakamakon zanga-zangar da ke ƙara yaɗuwa a jami'o'in ƙasar akan nuna adawa a yaƙin Isra'ila da zirin Gaza. 'Yan sandan sun tarwatsa dandazon masu zanga-zangar jami'ar Texas ne tare da gwamman ɗalibai. Bayan nan sun tsare mutane da dama a jami'ar Fordham na jihar New York da kuma jibge jami'ansu a jami'ar Columbia domin jiran ko ta kwana. An gabatar da sunan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ɗan ƙasar Najeriya Ademola Lookman a cikin 'yan wasa shida da za a fitar da gwarzon ɗan wasan gasar Serie A na watan Afrilu a cikinsu. Lookman ya ci ƙwallo ɗaya tare da bayar da taimakon cin ƙwallaye uku a watan. A yanzu ƙungiyar Atalanta tana a zagayen wasan ƙarshe na gasar Coppa Italia, sannan tana a zagaye na kusa da ƙarshe a gasar UEFA Europa. Sunayen 'yan wasan biyar ɗin sun ƙunshi Luis Alberto na ƙungiyar Lazio, Paulo Dybala na AS Roma, Albert Gudmundsson na Genoa, Matteo Politano na Napoli da Hakan Calhanoglu na Inter Milan.